Ki ce. Ha! Wani mutum ba shi da gadon ka, amma yana da gadon bakinka. Tsakani da Allah. Duk abubuwan nan na alkhairi da kake wa jama'a na ta unguwan nan da sauransu da al'umma gaba ɗaya duk a banza har za ka wuce a riƙa nuna ka saboda wata buƙata ta su daban ta musamman. To lalle lalle ya dace a hattara unguwan nan.
Salamu alaikum. Kati?
Na'am mai gida.
Kati? Abu?
Fito Fati. Mai gida sani da zuwa.
Yawa sannu dai.
Mai gida sani da zuwa.
Sannan ku dai, sannu dai.
Zauna mai gida ka
Na wuni. Lafiya kalau, lafiya kalau.
Ya hanya mai
Alhamdulillah. Wayo Allah. To ya aka ban ganta a ɗakin ki ba na gan ku kun haɗa a nan.
Wallahi mai gida kawai hira muke yi.
A ɗakin amaryar? To, Ubangiji Allah ya sa ba tubu kuke shirya min ba.
Mai gida ya tuku kuma
To haɗuwar kan naku ne na ga zai yi yawa.
La, to mai gida ai sai ka gode Allah tun da ba mu hayaniya a gida.
Ga ɗakin ki, ba za ki zauna a ɗakin ki ba. Sai ki zo.
Mai gida ai muna faɗa ba za ka ji daɗi ba.
Ƙwarai kuwa. Wallahi, wallahi tallahi zan sai ki haka yi. Kai, Allah sa mu dace.
Amin mai
Madalla, madalla. Wato duk rigingimin da ake yi a gidajen wasu. Ni kan nan gidana kan ban san su ba. Kanku ya haɗu kuna zaman ku
Sai gode.
cikin jin daɗi da annashuwa da lallami da lumana. Wallahi tallahi. A'a. Kai, Allah samu dace.
Mai gida
Mai gida ne ya fara kake taya mai gida.
Wato abin da yasa na ji daɗi, kuka ga ina dariya, ina fara ina annashuwa. Ko ba haka ba ne? Kin san za ku ga wani gidan, za ka ji ana cewa ai wacce ta wa miji tasiri, to ba wani ba asiri ba ne. Mutuƙa za ta yi masa ladabi da biyayya. Yi kaza na yi, bari kaza na bari. To shi ma mijin dole ne ibada kai ihi wa matar abin da take so. To mutane ta suka kamar asiri ta, to ba wallahi wani ba asiri ba ne. Wallahi tallahi isa nake jin daɗi. Kuma wato wannan magana da kuka yi. Me kake?
Cewa ne mai gida yau me za mu dafa na tambaye ta tace sai ka zo ka faɗa mata.
Ita Fati? Kai na gode. Wato kin ba ni girma na kenan. Kai wayo Allah. Kai la ilaha illallah. A'a. Kai a'a. Allah ya saka muku da alheri. Wato abin ne ifan samu ni kai. Ana ba kuna ba da girma na daidai gwargwado. To abin da za a yi ko ba haka ba ne. Tunda dai ke ga ki da ciki kuma mace mai ciki tana buƙatar ɗan mai kwaɗai haka dai da ɗan yaji yaji. Akwai kaji guda uku. Kajin nan ban turo yaro a wali mai nama. A kama kajin nan a yanka su. Idan an yanka su a yi farfesu na waɗannan kaji. Sai ku ɗauki taliya yan leda ko da leda biyu ce. To kin ga taliya sai a haɗa ta da kaji. Ita amarya ki ɗeba mata da ɗan yawa, kin san ita mai ciki tana buƙatar kwaɗayi kwaɗayi. Ko kuwa? Kuma Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya baki lafiya da jaririn da za ki haifa. Ubangiji Allah ya sa masu bin mu ne. Ko kuwa addu'ar magidanci kenan idan iyalinsa tana da ciki. Ko ba haka ba ne? To ke kuma abubuwan da kike yi na alkhairi da kyautata wannan baiwar Allah saboda tana da ciki jikinta yayi nauyi, ke ma Allah ya saka miki da alheri. Allah ya sa aljanna makoma. Wato wannan haɗin kai naku sai izo mini daidai da wata waƙa da na ji ana yi.
Wanne?
Wannan waƙa a cikin wani fim take. Kuma wannan waƙa ta zo ne a mahalli irin wannan. Wani bawan Allah ne da suka samu jituwa tsakaninsa da matansa. To sai yake yin wannan waƙa. Abin da yake cewa sai yake cewa sai ni iya buɗe baki iya cewa ya mata na nasiha zan muku babba. To wai kuma kenan. Shi mijin ne yake nasiha mata kenan. To sai aka ce farko ni da babbar ciki zan so to ke fa kenan katti. Ita wannan kanwace gare ki ki riƙe girib. To ita fa kenan Fati. Wallahi tallahi kin san da ita ce uwar gida to ita ce karama. Ke kuma kira na gare ki ya ce arab ce din fa kenan.
Kin san tunda ita ce uwar gida, to ke ce karama. Ye, wallahi tallahi. To ina tuna wannan waƙar, wallahi kai, Allah ya samu dace.
Yaya aka yi? Alƙawari ya cika ne?
A'a, ai ni buri na cika.
To,
Ai tun da dai kin san na sai da gida, na sai da me, duk wasu kadarori na sayar. Na sai da komai na, amma ba sa gaba na tun da dai buƙata ta ta biya.
Ai yanda ka je gonaki, gida, komai ka tarkata, ka siyar, ka haɓo kuɗi jimlatan ka miƙa min. Ai daga yau ɗin nan ka zama mijin hajiya.
Ya shi ne.
Eh, ka zama mijin hajiya, kar ka ji komai.
Ai shi ne.
Amma fa ina da dokoki daban-daban. Kaga na farko, kai za ka girka min abin da zan ci.
To, an yi canji kenan.
Ƙwarai kuwa. Kuma idan muka gaisa da kai ƙarfe 6:30 na safe, to ba za ka sa na ido ba, ban zan sa ka ido ba sai 12:30 na dare. Saboda harkar business, baƙi ne daga ko'ina, daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wancan gari zuwa wannan gari.
Ba magana abincin rana, ba magana abincin dare.
A abincin rana za ka yi ma, amma ba lallai ba ne za ka gani. Ka san harka ce ta business.
Na ɗan fara wasu wasu.
Ka dai ɗauka?
Ya zan yi kan ma ɗauka mana.
Amma wannan kuɗi da ka sayar da gona da gida, kai. Sun dubi Allah. Gani ne kuɗin ya kuɗantu, sun yi tsada.
A ba na fa ji jiki komai fa na taɓe fa gaba ɗaya.
Wallahi, eh, babu komai.
Wallahi na ji jiki.
Ba komai, mijin hajiya. Mijin hajiya.
Eh,
To yanzu sai ka fara zaman fada.
ai shi ne kika ga na ɗan mummige.
Oh, to wace ce hajiya? Ai ƙar za ka dawo. Ƙar za ka dawo gabana. Ƙar za ka dawo. Ashe kuma ba mijin hajiyan ba ne. Kana kujera ina kujera. Sauka za ka yi ƙasa.
Mu ta kujera tana
Kai dai mijin hajiya kenan ai. Ko baka gane ba, akwai sanda za a zauna a kujera.
na zauna.
Akwai sanda za a zauna a kujera an gyara zama. Mijin hajiya ka saki jikinka.
A'a, to kuma
To ina buƙatar zan sha ruwa.
to ai ga nan.
To wa zai bani ruwa? Haba, haba mai gidana.
Kuturwa ce ke?
Eh, da hannuwana mai gidana.
To,
Amma fa duk abin da zan ci kai ne zaka ban, abin da zan sha kai ne zaka ban, shine cikon soyayya. Haba mai gidana abin ƙaunata. Duk fa ƙauna ce ta janyo haka.
na sani, amma kuma irin wannan fa mace ce fa take wa namiji fa.
Ai ni na san kana ƙaunata. Yawwa. Ni na san ko ma dai a baki za ka bani. Na karɓa yanzu da kaji wannan. Kar ka ban da yawa. In na ƙware kuma ya za ka yi da ni? Haba mijin hajiya.
Ita na shiga lissafi.
A'a, tun daga yanzu? Ka saki ranka.
Na saki.
Ka saki ranka. To ban ga kana dariya ba.
To ai dariya in ma na yaƙe ki, wallahi dariya ba ta zuwa zuci.
Rugun tsohon auren hajiya ya rasa da ni, na zamo bawan hajiya ta
Ka ban tsoro.
Aka yi tunanin me kike hakan nan kin yi shiru haka nan kamar wacce ba ki
Nazari kawai nake na rayuwa.
Allah sarki rayuwa. Watan Allah subhanahu wataala shi yake juya al'amarinsa a lokacin da
Haka.
So dai yana da ɗaci kuma baya Allah shi yake ba da ba. Saboda a baya na kasance ina da sai gashi kuma yana da
Ita dama ka san soyayya haka take. Matsalar ta a ce babu soyayya tsakanina da kai, tunda da soyayya yanzu zumunci zai ƙara ƙarfi tsakanina da kai da iyayenmu baki ɗaya. Kuma matar mutum kabarinsa.
Watan al'amuran da kuke kin shigar da
Da Allah ka kama dariya, ka bani dariya.
Allah?
Allah kuwa ai duk 'yan matan da ka a baya ai duk labari. Gaskiya ake makarantar nan kawai yau a ce an sa mana dandali.
Yanzu dai hankalinka ya kwanta?
Kaɗan ba.
Ai kaɗan ne ma? To yau ina jin farin ciki, ina jin annashuwa, ina jin wasa da dariya kuma da kai. Saboda haka yadda ka gano shigan nan, haka nake so kai ma ka yi shigan nan, ka zo mu zauna yau. Yau rana ce na ware guda.
Kin ware ta me?
Karɓa mana, karɓi. Eh, ka je ka sako wannan kayan, ka zo mu zauna. Tashi mana.
Yanzu fara su.
Tashi za ka yanzu yadda ka gane ɗin nan haka haka nake so ka fito yanzu nan.
Ba ai ko ban yi kumburin ki ba.
Eh, duk za ka cika ne a hankali. Ba dai ka fara girka nama da kaji da kanka ba. Dama nama ne nan da ka gani. Shi kanshi naman in ya gani ya san an ci shi shi naman. A'a, ina kake ne? Mijin hajiya. Me na haɗa fuska?
Salamu alaikum.
Alo alaika salam.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Babu gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau. To yanzu ƙarfe nawa?
To, ƙarfe 6:30 yanzu.
To a fita a fita sai kuma 12 na dare.
Rugun tsumin auren hajiya ya rasa da ni, na zamo bawan hajiya tana wahal da ni.
Rugun auren hajiya ya rasa Ibro ka zamo bawan
Dan Allah. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Dan gausin, dan gyatin, dan kudura da kidada, dan ilimin, dan hayatin, ki haƙuri. Aba Hajjaji.
Ka san ba na so, na ce maka ba na so, amma baka ji ba ko?
In kika ɓata rana wallahi daɗa canza kike yi.
Wato ban da kyau kenan.
Wallahi shani kike sai ka ce wani gari can kunkumi.
To ni ce ko kuma ko? Ka ce ka duk daɗa ɓata shirgin kake yi.
Ah.
Mijin Hajiya.
Hajjaji.
Shi kenan.
Hajiya kenan. Ai na san dan bihin ki kalilan ne.
Lahi tallahi haushi ka bani.
Na sani.
A'a.
Na sani.
Ai ba haka ake ba, sai da na ce maka ga yadda nake so sai.
Na sani Hajiya. Na sani.
Shi kenan to mu je. Ba shakka. Wato har ka samu guri kana kwance kana bacci.
Da kin karya ni fa.
Eh, da na karya ka ai duk ɗaya ne. Yanzu ma na karya ka dan na tsake ka. Na gaji.
To.
Wallahi na gaji.
Ai ki haɗu mun kayana.
Wani kaya?
Kuɗaɗe na.
Dan tsummokarar da ka zo da shi zan ba ɗan dole ya kai maka. Zan ba shi ya kai maka, je ka. Na sake ka ce ka ma uku. Ko baka ji ba?
A ke kin faɗa.
Kuɗi da ka sai da gona ka sai da gida na ci su. Kuma halak balak duk inda za ka kai ni ka kai ni. Ko baka ji ba ne?
To. Ai ko akwai Allah. Kai ya ga mai.
Wannan zuwa da kaga na yi Allahu akbar.
Zuwa Ibro na yi. Zan ari bakin sa in ci masa albasa. Wato Ibro ne ya zo ya same ni ya ce dan Allah dan Annabi. Dan darajar manzon mu sallallahu alaihi Ya ce dan Allah in zo in same ka in baka haƙuri.
Alaihi wa sallam.
Da abubuwan da aka yi farko ka mai da shi komai ba komai ba. Kana jina da kyau? Wato da abin da ya faru komai na duniya mai wucewa ne. Kana jina da kyau? Duk
Komai na duniya dan haƙuri da dangana.
Dan haƙuri.
Haka mai bango yake.
Eh, kware ku. Lai kai masoyin Shata ne sosai.
Idan kaga da ni da gali mai dalila. Kware na ta'ala gigi. Shi na ta'ala gigi. In dai ka buɗe rediyon sa to a cikin uku zaka ga. Ko ka kasa ɗin Dakta Alhaji Mamman Shata. Ko ka kasa ɗin mai bango.
Allah duka
Ko kuma ka ji kasa ɗin Rabi ɗan Usman Baba na yaba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi.
Allah duka fadan bege.
Badalla.
Allah ƙara fadan bege. Allah ƙara masa basira.
Amin dan darajar gyatumarka.
Wato kana dina da kyau? Ibro ya zo ya same ni ya bani sako akan zo gurin. Dan Allah dan Annabi dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da nake so da kai ɗauki. Duk wani abubuwa da ya faru tsakaninka da kai da Ibro, kamar da komai ba komai ba ne.
Kana nufin ya huce.
Ya wuce.
To wallahi
Wannan hajiya da ta aure shi, duk saboda shi ita ta aure shi.
Kaga.
To fa sun rabu.
Kaga. Bari ka ji nan. Tatsuniyar gizo ba ta fice ko.
Haka yake.
Kuma komai nisan jifa.
Ƙasa za ta Na san da wannan.
Ka san da wannan. Kuma komai nisan gari akwai wani a gaban.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shi mai hankali shi ke gane
Dingishin kwaɗo, haka yake.
Ka gane, ka san wannan?
Ina jin ka.
Kuma ruwa cikin cokali.
Ya ishi mai hankali.
To billahi lazi la ilaha illa huwa. Abinda Ibro yi mini, duk abinda ya riga ya faru ya wuce.
Alhamdulillah.
Duk abinda ya riga yi wa kana ya shuɗe.
Alhamdulillah.
To amma Da bakinsa i buɗe baki.
Na san masa.
Ita shi izari magana, ita da ni ɗan halak ne ni.
Eh, ƙwarai kuwa, ina gurin.
Ni kuma na nuna masa ɗan halak ne. Ita idan ɗan halak ne kai a cikin jatumarka, ka je ga matata nan na sake ta ka aure ta.
Kuma ka aure ta.
Kan yi farga na aure ta. Yanzu zancen nan ma da nake yi, tana nan ma da izinin Allah ta samu rabo, ta samu ciki.
Alhamdulillah. Saboda
Alƙur'an haihuwa ko jibi.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Allah sanya alheri.
Alhamdulillah.
Allah sanya alheri.
Amin, amin.
Allah sanya alheri.
Amin. Kana nan kana zaune sai dai ka ji yaro ya ce "Iya, iya," sai ka ji an ce an haihu a gidan daushe.
Allah sanya albarka ne.
Amin dan Amin, amin.
Allah sa yaro mai albarka ne. Eh, Allah sa yaro mai albarka ne. Wato abin da nake so da kai. In Ibro kuka haɗu da shi a hanya ya maka sallama, salama alaikum, ka ansa, ka ansa kai.
Da Allah kamar da komai ba komai ba. Kana jina da kyau?
To.
Eh, wannan magana shi ya kawo.
Kai tsaya dai, tsaya. Kai ne abokinsa. Ka gaya masa da kayan sai yau. Ba shi ba gidana. Idan mun haɗa hanya mu gaisa, salamu alaikum, salamu alaikum.
To me ya zafi daushe?
Iyali na tana da ciki. Kar ije ya shiga gidana, matata ta kallace shi ta gan shi kamar an rataye jemagi. Ta je ta haifi jariri mai kamar sa, ka gaya mar ba shi ba gidana.
To me ya zafi haka?
Ka dai gaya masa dai, sako ne. Kuma sako makoko ne.
Kuma Malam Ibrahim ofisa ma ya ce da Allah a baka.
Ba ruwana da maganar wannan, ka je ka same shi.
To shikenan. Shikenan na gode.
Tunda Ibrahim Azamu, darakta na CTV, ya same ni karanta da ni.
Mutumin arziki.
Ƙwarai kuwa.
Mutumin arziki kenan.
To kai dai sako ne naka.
To sako ne na kware kuwa. Kuma na isar da shi.
Ƙwarai kuwa.
To shikenan. Madalla.
Allah ba mu alheri.
Amma mun.
Ka bi ta wajen mu haɗu da kai a wajen Inusa mai kukuma.
Eh, daga nan ma zan wuce wajen ɗan waje mai bezan an shi shinkafa.
Kware kware kuwa.
Eh.
Ka ce da Allah zan zo karɓi fula ta ɗan wake.
To shikenan. Da Allah mai da komai ba komai ba. Eh, kai haƙuri dai da Allah.
Ina ruwanka.
Eh, kai haƙuri dai.
Rugun auren hajiya ya risa da ni, na zamo bawan hajiya tana wahal da ni. Rugun auren.
Yawwa, Ibro, me ka gani? Kayanan jakarka ce Hajiya ta ce a kawo. Ka duba ka gaba abin da ya bata? Eh, Hajiya ce ta aiko ni, ta sake ka. Kar ka ƙara zuwa layin unguwar Hajiya ko mota ka hawo a aje ka ta ere inda bai shafi gidan Hajiya ba. Don ko numfashinka na ji ina bacci sai na karya ka. Kana ji na? Kar ka ƙara zuwa gidan Hajiya. Yawwa. Zan koma. Ina magana ka share ni.
To me zan ce ma?
Sai kai wani bayani mana inda wani sako.
Sako ya wuce Allah ya sa?
Hajiya dai ta sake ka ba ka ba unguwar ba ka ba ƙofar gidanta.
Kenan.
In na ƙara ganin ka sai na karya ka. Yawwa. Ka ga abin da na gaya maka.
To ni ma ga sako na Allah ya sa.
Sako ne ka ba da? Eh. To Allah ya isa.
Yau.
In dai gaya mata ko? To shikenan. Zan faɗa.
Allah, Allah na roƙe ka dan girman Allah. Allah dan zatinka, dan ni'imar da kawai shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk mai neman mu da sharri, Ubangiji Allah ka maida mu da aniyarsa dan albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah dan zatinka, duk wanda ya sama mugun yanayi shi ma Allah ka ɗauko ka tattara da nawa da na daushe da na sakara da na gatari da na yaran nan ƙanana ƙanana wanda suka shiga kunci, Ubangiji Allah ka tattara kuncin mu gaba ɗaya ka narka musu. Allah dan albarkarka, dan zatinka, dan hasken da kai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah in dai kayi duniya dan manzon Allah, Allah ka bi mana kadin mu.
Tallagwade, tallagwade,